Ƙarfin sha'awa kashi na 8. Kai mun bayani, ko dai kana tantama game da tabbacin Mahara ita ma 'yarka ce? Kai mun bayani na ce, ta faɗi cikin tsananin kuka da ke nuna tsantsan ɓacin ran da ke cikin zuciyarta. Rungume ta malam yana shafa gadon bayanta. Tabbas yau ya yarda mai haƙuri in ya fushi abin baya kyau. Tunda suka yi aure bata taɓa ɗaga masa murya ba. Yau ko da ta ɗaga ya san ta kai bango ne. Sun jima yana bata baki kamun mama ta daina kuka. Ganin ta natsu ne ya sa malam ya ce, "Duka na fahimce ki, kuma insha Allahu zan yi kamar yadda kike so. Bana so ki sake tunanin ko bana son Mahara ne. Kin fi kowa sanin Mahara zuciyar gidan nan ce. Ki yi haƙuri da tauye muku hakkin da na yi a baya. Wannan karan ba za a yi haka ba. Kai ma ka yi haƙuri," ta faɗi a sanyaye. Murmushi ya sumbaci goshinta. Mahir bai baro gidan ba sai da ya wadata su da kayan abinci da furnitures da suturu. Dan da gidan ya buƙaci ya canza musu, amma malam ya ƙi amincewa. Shi yasa ya ce su wuce kasuwa shi da ya Auwal, ya kira mai fenti ya fenta gidan. Shi yasa ana zuba kayan ɗaki gidan ya koma tamkar sabo, sai ƙamshi ke tashi. Bayan tafiyar shi ne mama girki ta ɗaura, jikinta har rawa yake don rabonsu da ɗaura tukunya tun suna kidi. Don tun zuwansu Kano siya suke. Ita ko ɗakin Mahara kayan ƙarin jini ne ya jibge mata, inda ya siyo mata famfas masu yawa. Sannan da wata leda da ake sa ma bakin hanjin kashin jiki ta yanda kashin zai taru a cire ledar a yar. Wiper ma da yawa ya kawo musu. Iya haka da ya musu sai suke ga tamkar suna aljanna, da Mahara ita ma ji take kamar ba abin da ke damunta. Mahir ko saƙon Hamida bai bi ta kanshi ba, don so yake su yi sallar isha'i da mai martaba, don bai son ya shiga ɓangaren shi ba su gana ba. Shi sa ya wuce direct. Bayan sun idar da sallar ne suka fito masallaci suka nufi falon sarkin. Tare suke cike da kulawa sarki ya dube shi ya ce, "Yarima, yau baka zo zaman fada ba, lafiya?" Duƙar da kai ƙasa ya ce, "Allah ya taimake ka ya ƙara maka lafiya. Na je gidan su Nadiya ne, daga nan kuma na biya ta wani waje." Daga haka ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa wa sarki da yadda suka yi da iyayen Mahara. Doguwar ajiyar zuciya sarki ya sauke, sannan ya dubi Mahir ya ce yana dafa kafaɗar shi, "Mahir, ina alfahari da zamana uba a gare ka, saboda kai ɗin mutum ne na gari mai cikar mutunci da sanin darajar mutane. Kai ma ka sani ba zan hana ka auren ta ba don ba ta da lafiya. Sabida ni ma ban wuce Allah ya jarabe ni ba, sai dai ina guje maka fuskantar matsaloli na gida irin namu. Ka sani akwai ƙalubale a cikin haka, ita kuma gashi ba ta da lafiya," cewar sarki cike da nuna tausayawa. "Allah ya taimake ka, duk na sani, sai dai Mahara na buƙatar mataimaki ne wanda ba zai iya ganin ta a haka ba bai taimaka mata ba. Ni dai a aura min ita don Allah. Kuma iyayenta ba su san ko ni waye ba, don haka in za ka tura, ka tura amintattun mutanenka gobe su amso min aurenta, ya faɗi cikin ladabi da girmamawa. "Me yasa sai amintattun mutane na? Ga su Wambai nan, a tura su mana," cewar sarki yana kallon ɗan nasa. "Sabida auren sirri ne, sai Mahara ta samu lafiya nake so ta zamo a bayyane ga sauran mutanen gidan nan. Allah ya baka yawan rai." Murmushi sarki ya yi sannan ya ce, "To Yarima, za a yi yadda kake so. Tashi ka je ka zama cikin shiri, gobe in Allah ya kai mu ka same ni gidan gona ta. Da kaina za ni na amso maka auren matarka ta fara ɗana. Ba ni da wani amintacce sama da kai sai kuma ni kaina. Kar ka damu. Ba za mu gidan a zuwan sarkin Arewa ya zo ba, zan je ne a matsayin mahaifin Dr. Mahir," cewar sarki yana murmushi. Tsabar farin ciki Mahir runguma mahaifin nasa yana godiya. Sallama ya masa ya wuce nashi ɓangaren wanda yake kusan layi guda. An ƙawata shi da gine-gine na alfarma. Shi ma gate ɗin daban. Duk a gidan sarki a cikin ɓangaren nashi har da garden da ɗan wuri mai matuƙar girman gaske a cikin gurin, har da ƙoramai da ke zubar da ruwa daga jikin duwatsuna, ga tsuntsaye kala-kala a gurin. Gida ne rukuni uku wanda aka yi shi gidan sama da farin fenti, sai kwalliyan gold da aka masa aka ƙawata shi da haske ta ko'ina. Shi kanshi lambun da ke cikin gurin an ƙawata shi da haske, shi sa in dare yayi kyan shi ke ƙaruwa. Ma'aikata ko ta ko'ina a ɓangaren. Parking ɗin motar sa yayi a gurin da aka tanada don haka.
Wani bafade ne ya zo buɗe masa ƙofa ya fito. Nan fa suka bibiye shi suna masa kirari. Take sarauta ta motsa, ya fara taka a hankali suna masa kirari har zuwa ƙofar falo. Iya nan ya ba su izinin tsayawa. Ɗakinsa ya wuce kai tsaye, ya ajiye wayoyinsa ya faɗa wanka. Ya jima yana wanka kamin ya samu ya fito. Ya sa kayan bacci ya bi lafiyan gado bayan ya sha ruwan Lipton. Tunanin Mahara ya hana zuciyar shi sakat. Tabbas zai rayu da ita ko da ta fi haka lalacewa, wannan alƙawari ne wa kansa. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi da mafarkai masu daɗi. Da gari ya waye, bayan ya yi wanka ya shirya, dining area ya nufa don ya breakfast. Ya shiga cikin gidan ɓangaren matan sarki. Ba don ya so ba ya ci abinci, daman jakadiya ce kaɗai mai masa girki ya ci, shi yasa ya zauna ya ci. Yana kammalawa ya fice zuwa gurin motar shi cikin rakiyar fadawan shi. Ya shiga mota ya ja ya bar gurin. Fadawan na bin motar shi a ƙafa da ɗan gudunsu don sun san cikin gida za shi, don akwai tafiya kan ya isa ɓangaren matan sarki. Can ma tsayawa ya kirari ake masa, ana zubewa ana gaishe shi har ya isa babban falo. Mami Fulani ya samu zaune a falo tare da ma'aikata. Tana ba da umarnin abin da za a dafa musu. Ganin ya shigo ne ya sa kowa ya bar gurin suka gaishe shi. Gefen Mami ya je ya zauna kusa da ƙafarta ya gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska, sannan ta ce, "Yarima, jiya mu da yara muka yi ta zaman jiran ka ka zo da daddare. Dan mai martaba ya ce ba zai yi wa kowa anko ba sai dai su tambaye ka. Shi ne fa suka zo suka cika min falo jiya ana zaman jiran zuwanka, sai kuma baka zo ba. Hope dai lafiya ba wata matsala." "Wallahi Mami, gurin Nadiya na je. To ko da na dawo gurin baba na tsaya, ganin dare yayi yasa kawai na je na kwanta. Ai da na san ana jira na da na zo," ciwon Mahir yana murmushi. "To Allah ya taimaka ya kuma tabbatar da alheri. Su Nadiya amare ana ta shiri dai. Allah ya kai mu wannan ranar," ciwon Mami tana dariya. "Amin Mami, ina su Hamida ne ko ba su tashi ba?" Shigowar su falo ne sa ya shiru yana bin su da ido. Hamida na ganin shi ta turo baki gaba tana buga ƙafa a ƙasa. Ta sa mishi kukan shagwaɓa. "Ke da wa kuma Hamidan baba, wa ya taɓa ki?" Mami ta tambaya. "Ya Prince ne. Na roƙe shi ya karɓo min saƙo jiya, shi ne ya ƙi zuwa ya bar ni ba sabulun wanka," ta faɗi a shagwaɓe. "Ɗan aike take son ta maishe ni, ni kuma ban yarda ba, shi yasa take jin haushi," ya faɗi yana murmushi. Nan da ya ɓata lokaci tare da su, duk da ba surutu yake so ba, amma ya biye musu don sauran matan sarkin su ma duk sun fito falo aka yi ta shira yadda biki zai kasance sati mai zuwa. Bai baro su ba sai da ya ba wa kowa abin da ya buƙata sannan ya fice zuwa ofis. Yau marasa lafiya biyar kawai ya yi attending. Sannan ya baro asibitin ya nufi gidan gonar mai martaba. Tun daga waje ya san sarki na guri, duba da motocin da ya gani a gurin. Shiga ya gurin fadawa ana ta masa kirari, ko da ya yi arba da sarki sai da dariya ta kubce masa saboda ba rawani yau ya gan shi. Ya dai sa kaya na alfarma ba na sarauta ba. Gaida sarki ya sannan ya nemi guri ya zauna, aka ɗan taɓa hira har zuwa sallar magrib. Suna idarwa sarki ya hana kowa bin su, ya sa Mahir ya ja shi a mota suka fice daga gidan gona. Zuciyar Mahir cike take da farin cikin cikar burin shi. Suka nufi anguwar Salari don ɗauro aurensa da Mahara. Suka shiga gidan su Mahara. Jin shirin ya yi yawa ne ya sa Malam ya ce yana kallon sauran yaran nashi da ya hana kowa fita don za a ɗaura auren Mahara. Da wuya an magabatan shi su yarje mishi batun auren nan, tunda kun ga har yanzu shiru bai zo ba. Ni ma dai baba wallahi ko da ka ce zai auri Mahara wallahi gani nake wasa ne. In ba haka ba wane namiji ne zai auri Mahara a yanda take? Mu ma mun yaudari kanmu ne, cewan ya Auwal yana tsaki. Zai zo da yarda Allah, farin cikin da muka fara ba mai yankewa ba ne, don haka zai zo, cewar Mami cike da ƙwarin gwiwa. Ai rufe bakinta ba jimawa ba suka jiyo sallamarsa a ƙofar gida, dukan suka miƙe cike da mamaki. Mama ko farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta wuce su ɗakin Mahara da ke kishingiɗe don ta gaji da kwanciya. Zama ta yi gefenta suna jiyo muryoyinsu ana gaisawa da juna. Sarki bai ƙyamaci komai nasu ba, ya gabatar da kansa a mazaunin mahaifin Mahir, kuma ya zo neman wa ɗansa auren 'yarsu. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗaura auren Mahara da Mahir a kan sadaki miliyan 1 wanda Mahir ya je ya ɗauko a mota ya kawo.
Mama na jin an gama ɗaura auren ta faɗi a gurin ta yi sujada ta yi wa Allah godiya. Mahara ko jikinta rawa ya kama. Kwantawa ta yi tana kukan farin ciki, tabbas ta gamsu Mahir masoyinta ne na gaskiya. Ina 'yar tawa take in ganta, ko ta yi bacci ne? Cewan sarki bayan an gama ɗaurin aure. Ya Auwal ne ya shigo ɗakin Mahara ya ɗauko ta kamar jinjira. Ya kawo ta gaban sarki ya ajiye ta, sai kuka take. Allah sarki mai martaba bai san lokacin da shi ma hawaye ke biyowa idon shi ba tsabar tausayinta.